Jiya ne Fati ta zo ta same ni take kawo min maganan ki.
Fati.
Fati, wai yanzu gidanku ya lalace, ya zama ba tarbiya, kowa da kowa ma sauka kuke yi a cikin gidanku. To ni kuma gaskiya duk garin nan na ga ke ce aminiyata, ba zan iya in ji magana ban zo na gaya miki ba. Shine na zo in same ki na gaya miki.
In ji Fati.
Fati fa, gidanku ya lalace, ya zama ba tarbiya, kowa da kowa ma sauka kuke yi.
A gidan namu.
A gidanku. Yanzu kuma duk magana ta yaɗu a gari, kuma gaskiya ba zan iya shiru ban gaya miki ba a mazanina na aminiyarki. Shi yasa na zo na gaya miki.
Ba san tsakaninmu ba ne ba, ko ta sani kawai faɗi ta yi saboda ki zo ki gaya.
Ta sani dai, amma ina ga bata yi tunanin cewa har zan iya zuwa in zo in same ki na gaya miki ba. Ta sani.
Na gode. Kar ki damu ƙawata. Sai na mata rashin mutunci. Ni za ta ce gidanmu ba tarbiyya, to ita din sarkin garin su gidansa da tarbiyya ne?
To ni ma dai abin da na gani.
Yo mu kuma gidanmu ba tara mata ba mutanen arziki ba ne ba saboda tsaro.
To ni ma dai da ta zo ta same ni take gaya mana ce ai na yi mamaki yanda nake da ke a ce baki gaya min ba, sai dai na ji a gare shi ne, ni ma abin ya dame ni.
Ha. Gidanmu ba tarbiyya.
Haka dai ta faɗa.
Ƙawata, na gode.
To shikenan.
Za ta ji sarkin garin su ba dai gidan babu tarbiyya ba, to zan nuna mata ba mu da tarbiyya, ba mu da hankali.
Ni ma abin ya ban mamaki. Tana ta yayatawa a gaukin san ƙauyen mu da ɗan kaɗan magana a yata wai gidanku ba tarbiyya, ya lalace, yanzu kowa da kowa ma sauka kuke yi.
Shine baki kwashe ta da mari ba a maimako na?
To ai ni ban tabbatar ba, daman so nake in tabbatar in zo in same ki na faɗa miki. Shi yasa ni ma ne tattaki na zo na faɗa miki, yanzu kuma duk abin da zaki ɗauka yanzu ya rage naki, ni kan dai a matsayina na ƙawarki na baki shawara.
Na gode.
Yawwa, zan je na kai surfe.
Zan yi maganin ta. La ilaha illallah. Gidanmu ba tarbiyya.